Alhamdulillah jama'a. Jama'a, ina so ku duba wannan baturiyar. 'Yar ƙasar Ireland ce. Ta yi tattaki ta taso ta zo tun daga Ireland ta sauka a babban birnin Lebanon. Ta ga yadda aka gudanar da jana'izar Hassan Nasrallah, wato shahidi kenan. Wanda da ake tambayan da ake cewa me ta gani, Kiristanci ake tambayan ta ake cewa me ta gani. Da yake su an bar musu kwakwalwarsu, su da kansu ke amfani da kwakwalwarsu, ba irin mu ba ne wanda aka sa wasu suke amfani da kwakwalwarmu suke gaya mana ga nan, ga nan, ga nan. Matasa, ina kira ga ku, ya kamata a ce ku waye, ba wai malaman ku ba ne za su dinga amfani da kwakwalwarku ko kuma shugabanninku. Ku ya kamata ku dinga amfani da kwakwalwarku. To ta yaya za ku yi amfani da kwakwalwarku? Duk abin da aka ce muku wannan haka ne, to ku tsaya ku kalli wannan al'amarin, hakan yake ko ba hakan yake ba. Idan ka gane cewa wannan abin ba hakan yake ba, to za ka yi watsi da wanda yake amfani da kwakwalwarka ne, ka yi amfani da kwakwalwarka. Za ka yi amfani da wanda yake amfani da kwakwalwarka ne yake juya maka tunaninka, sannan kai kuma ka yi amfani da naka kwakwalwar. Kamar yadda muke ta jajircewa domin matasan mu su gane cewa fa zamanin yanzu duk wanda ya ce maka ga wuta ka shiga, to ka tsaya. Ya ce maka ka je ka shiga wuta, to ka fara sa shi a gaba, shi din idan ya shiga wutar sai kai ka bi shi. Amma mu yan Afirka an riga an gurɓata mana tunaninmu, sai a ɗauko babban masoyinmu a nuna mana cewa ba mu da maƙiyi kamar shi, kuma asali shi yana rayuwa ne saboda kai ka gane cewa ga inda ake cutar ka. Wannan baturiyar ta taso daga Ireland, ta halarci wannan taron. Sai ake tambayanta mi ta gani ta zo, take cewa lokacin da aka fara yaƙin Gaza, ta riga ta duba ga baki ɗaya kaf duniyar musulunci babu wasu akidu ko kuma wasu ƙasashe wanda suka tsaya wa Falastinawa ga dangadan domin taimaka musu na kare su daga irin hare-haren da ƙasar Yahudu take kai musu. To kuma su kuma lokacin da aka tashi sai aka nuna musu cewa shi wannan Hassan Nasrallah ko kuma ce ƙungiyar Hezbollah su ne ƙungiya mafi hatsari na ta'addanci a duniya. To da ya tsaya suka tsaya suka duba, ta tsaya ta yi tunani da hankalinta, sai ta ga to ta ya za a yi mutanen da ake ce musu 'yan ta'adda amma su suke kare wasu, bayan su kuma a kullum suna kira da gwamnatocinsu da su kansu da 'yan ƙasarsu suna fitowa zanga-zanga a ƙasarsu domin a 'yantar da ƙasar Falastin, amma ƙasarsu ƙasashensu asali su suke taimakawa domin a yaƙi Falastin ɗin. Ta ce wallahi saboda haka ta zo, kuma ba wai ta sauka a cikin Labanan ba ne don komai, kawai don ta ga akwatin gawar Hassan Nasrallah shahidi kenan. Kuma ta gani, ta ce ba ta da wani buri a duniya, burin ta ya riga ya cika. Kuma in Allah da muna sa ran wannan baturiyar 'yar ƙasan Ireland za ta zama musulma nan ba da ɗan lokaci kaɗan ba. Amma mu abin da aka cuce mu, sai ake amfani da malamai, ake amfani da 'yan siyasar mu, ake amfani da wasu daban, suke juya tunaninmu, suke kai mu wuta, suke kafirta wasu, suka hana ku ku gane cewa ga inda duniya take tafiya. Duk wanda ya ga wannan yanayin rikicin ya tabbatar da cewa kwakwalwar 'yan Turai daban take da kwakwalwar ɗan Afirka, tunda har yanzu shi ɗan Afirka fa bai yadda da cewa wa'annan wai suna jihadi ne fi sabilillahi ba. A yanda Turawan suka riga suka buga musu Romeo, ake ce musu 'yan ta'adda, haka ya ɗauke su. To ga Turawan nan da kansu, wannan jana'izar da aka zo, dubunnan Turai ne da ƙasashen Turai suka zo suna ziyartar bawan Allah nan, bayan fa iyayen gidansu ɗaukan da suke wa'annan ɗin su ne 'yan ta'addan. To saboda haka 'yan Arewa ku farka, kuma ce matasan Arewa ku farka, ku tabbatar da cewa kuna amfani da tunani da hangen nisa da kuma rayuwarku, da kuma ku yi amfani da kwakwalwarku. Ba wai wasu ne za su dinga jarraba muku, za su dinga sarrafa muku kwakwalwarku ba, suna kai ku inda za ku halaka, sannan kuma suna ƙoƙarin su toshe yadda za ku yi ku ceto. Da a ce ku ceto kanku, da a ce 'yan Arewa suna amfani da kwakwalwarsu, suna amfani da hangensu, wallahi da masifar da muke ciki a Arewa a yanzu wallahi ba za mu taɓa ganin ta ba. Asali ma duk wata ƙasa da kuke ganin ta ci gaba, haka za mu zo mu ci gaba. To sai aka hana mu wannan, ake sarrafa tunaninmu, ake sarrafa kwakwalwarmu, kuma ake zaluntar mu, ko muke ɗaukan wa'annan mutanen su ne masoyanmu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ya kamata ku yi hankali da kai da ƙwaƙwalwa kuma. Jama'a, dan Allah ku duba ku gani. Wai yau Trump ne yake roƙon dakarunmu na Afghanistan akan cewa dan Allah dan Annabi su dawo musu da kaddarorinsu da dukiyoyinsu na dala miliyan 70, dala miliyan 70, lokacin da suka gudu suka bar Afghanistan. Lokacin da suka gudu suka bar Afghanistan, to akwai kadarorinsu wanda wannan kadarorin da kuɗinsu kimanin darajar kuɗin ya kai dala biliyan 70. Dala biliyan 70 fa jama'a. To yanzu yana nan yana bin gwamnatin Taliban akan cewa su yi wa Allah dan Allah su da masa da wannan kadara. Shi ya bar musu ƙasar, ya bar faɗin duk abin da za su yi su yi, daman tuni sun gudu, kun san guduwa suka yi da kafansu. To yanzu ƙoƙari yake wannan kadarar ma ya dawo da su. Yana nan yana ta tura musu mutane ta ko ta ina akan cewa su taimaka su dawo da wannan kadarorin. Ashe wanda ya mutu zai dawo. To fa jama'a, wannan ita ce American din fa.
Wannan ita ce American ɗin fa, ba fa waɗanda suka kai gurin suka kai ƙasar ta ba fa. Idan na dawo namu na cikin gida, ba fa waɗanda kai da ka ɗauki dukiyoyinka da kadara ka kai sata a gida ka kai wa American, to ya kai ya sunanka? Wanda ta kai da kanta ma kuma ta gudu bayan an fi ƙarfinta, ta gudu ta bar ƙasar, ta gudu. Yanzu ƙoƙari yake ma yana haɗa su da Allah. Saboda ni? Saboda ƙoƙari yake tsira da ƙasar American ɗin, ko da babu world power ɗin, ya zamto dai suna da arzikin da za su kara da sauran ƙasashe na ɓangaren kasuwanci. To yanzu wannan kuɗin ne yake ta bin Afghanistan akan a da masu da wannan kuɗin. Na kai mahaukaci ɗan Najeriya, ɓarawon arewa, dan ba zan ce barayin Najeriya ba, barayin arewa, saboda duk barayin da suka yi sata suka kai ƙasar Turai, to a arewa suke. Wanda suka hana yankin su ya zauna lafiya, suka kirkiro musu masifa, American ta yi amfani da su ta cutar da kansu, suka cutar da iyalansu, suka cutar da danginsu, suka ebi dukiyoyi suka kai can, suka mallaki manya-manyan gidaje, suka saci mahaukatan kuɗaɗe suka kai Turai. To ku kuma yanzu ina makomar ku take? Kuna tunanin cewa American za ta bari ku ɗauko wannan kuɗin ku dawo? Bayan inda kuke tunanin cewa idan kuka gudu kuka bari ma can za ku koma ku yi rayuwa, to ta hana ku tafiya. To a yanzu kuna tunanin cewa dukiyoyinku da kuka mallaka, kuna tunanin cewa American za ta dawo muku da shi? To yanzu dai ga Afghanistan nan, American roƙonta take yi dan Allah ta dawo musu da dukiyoyinsu na dala biliyan 70, da ta dawo musu da wannan dukiyoyin. Barantana kai da kai sata ka ɗauka ka kai musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jama'a, shekarar tonan asiri ce ta zo. Shekarar tonan asiri ce ta je, kuma in ce shekarar hawan jini da faɗuwa a mutu. Dan yanzu duk inda kaga wani mai kuɗi ya buge jiki fut ya faɗi ya mutu, wallahi kar ku bincika. Ku binciki me ya tanada a Turai, me ya ajiye a Turai. Idan kuka ji mutum an ce masa wani shugaba cutar rabin jiki ta kama shi, wallahi kar ku ce jinya ce daga Allah. A'a, irin mandahanan da aka kai Turai ne, wanda ana ganin Turai ta zama Allah za ta iya kare kowa, ita kuma ta ƙwace, ta hana kuma aje. Kuma dole inda ka hana din, inda ka rikita ɗin nan zaka zo ka yi rayuwa. Kuma bayan yan ƙasar suna maka kallon cewa ga barawo ne, kuma ita American din ta zo ta tona maka asiri. To fa yanzu American inda ta gudu da kafar ta ma, ta gudu da kafar ta ma ta bar kadarorinta, yanzu roƙo take a dawo mata da wannan kadarorin. Barantana kai da kasa ta ka kai can. Kai, daɗi na da gobe saurin zuwa. Jama'a, ci gaba da addu'a, yanzu aka fara tonan asirin.